Har yanzu kana da dama na fara wannan Olacoin ɗin. Daga lokacin da na sake shi zuwa yanzu, duk wani member wanda ya cika shi a wannan lokacin kuma yana trading a ciki daily, na tabbata zuwa yanzu ya fara cash out in thousand of naira a cikin shi. So har yanzu kana da dama, idan har baka fara shi ba, kai ƙoƙari ka fara shi. Ba wai buɗe shi bane abu mai muhimmanci, dole ne sai in kana yin trading daily sannan za su baka dama ka fara samun kuɗi da su. So don haka idan har kana da interest da shi, kai ƙoƙari ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi, kai ƙoƙari kuma ka ringa trading a cikin shi a kullum, ka je ka ringa danna start robot ɗin nan. Ba ma wannan ke da muhimmanci ba, staking system ɗin nan wanda za su buɗe, kamin su buɗe shi ka tabbatar da cewa ka fara trading a ciki. Idan kuma har baka fara ba, kana jiran ne su buɗe staking system, a wannan ma duk bai da matsala, domin wannan staking system wanda za su buɗe, ina tabbatar muku da cewa za a samu kuɗi da shi sosai. So akwai abu kuma mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ku sani dangane da referral system nasu. Referral system ɗinsu, zuwa yanzu ban sa akwai wani project wanda yake trending wanda yake da referral system na ƙwarai kamar wannan Ocoin in ba. Wannan Ocoin in, duk wani downline ɗinka idan har yayi trading a kullum, za a ringa baka percentage na trade ɗin da ya samu. Wannan tsari ba wai 5 ba, babu wani project wanda yake bayar da dama na samu wanda downline ɗinka zai moru, sannan kai ma wanda ka jawo in zaka moru. So don haka idan kana da interest akan Ocoin ɗin nan, ka yi ƙoƙari ka fara trading a cikin shi.